Alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa shugaban ƙasar El Salvador mai ci a yanzu ya ikirarin samun nasara a zaɓen shugaban ƙasa. Hukumomi a Chile sun ce adadin mutanen da suka rasa rayukansu sanadin gobarar daji a tsakiyar ƙasar ya zarce 100. A Najeriya, mahukuntan jihar Katsina sun ce jami'an tsaro na farautar 'yan bindigar da suka yi garkuwa da mutane fiye da 50 a ƙaramar hukumar Sabuwa.
Mun yi magana da jami'an tsaro, kuma ana nan ana ta ƙoƙari yadda za insha Allah a dawo da mutanen nan. Gashi nan ana ta ƙoƙari an tafi neman su, a yi nasara a dawo da su cikin salama.
Yayin da ake ci gaba da takun saƙa tsakanin ƙungiyar ECOWAS da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar, wasu 'yan Najeriya mazauna Nijar ɗin sun koka akan yadda matsalar ta shafi harkokinsu.
Wannan abin, mu 'yan Najeriya mazauna Nijar, ina tabbatar miki cewa wai ba mu ɗaya da annan zaune Nijar ba, har 'yan arewacin Najeriya wannan matsala yadda ta shahi Nijar haka ta shahe mu.
Ta wasu daga cikin abubuwan da shirin namu na yau ya kunsa kenan, amma yanzu ga labaran duniya. Shugaban El Salvador mai ci a yanzu Nayib Bukele ya yi ikirarin samun nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi bayan da aka ƙirga kashi 1 bisa 4 na ƙuri'un da aka kaɗa. Mr. Bukele ɗin ya ce ya lashe fiye da kashi 85 cikin 100 na ƙuri'un da aka ƙirga.
But he's also said that his party, Nuevas Ideas, has taken overwhelming control of the
Wakilin BBC ya ce Mr. Bukele ya kuma ce jam'iyyarsa ita ce take da rinjaye a majalisar dokokin ƙasar. Shugaban ƙasar dai ya taka muhimmiyar rawa, wato ya taka muhimmiyar rawa wajen rage yawan miyagun laifuka a ƙasar ta El Salvador. Adadin mutanen da ake kashewa a ƙasar ya ragu matuƙa a bara, inda ya kai matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru 30. Hukumomi a ƙasar Chile sun ce gobarar daji da ta tashi a tsakiyar ƙasar a yanzu ta kashe akalla mutane 112. Wani jami'in ma'aikatar cikin gida ya ce har yanzu wuta na ci a wasu wurare 40 da ke faɗin ƙasar.
Se consumió todo a su paso, recuerdo, comodidad.
Ɗaya daga cikin mutanen da al'amarin ya shafa kenan yake cewa gobarar ta laƙume komai, hatta gidana. A halin yanzu bani da komai in banda rigar da ke jikina. Tun farko shugaban ƙasar Gabriel Boric, wato Boric, ya ce, wato ya yi gargaɗin cewa adadin mutanen da aka tabbatar sun mutu na iya ƙaruwa sosai. Ma'aikatan bayar da agajin gaggawa sun yi ta ƙoƙarin shawo kan gobarar da ta riƙa bazuwa cikin sauri a sassan yankin Valparaiso. 'Yan majalisar dattijan Amurka sun sanar da wani ƙudurin doka da ya samu amincewar manyan jam'iyyun siyasar ƙasar da aka daɗe ana zaman jira, wanda zai magance matsalar bakin haure akan iyakar ƙasar da Mexico, tare da ba Ukraine damar samun tallafi a yaƙin da take yi da Rasha. Sanatocin sun shafe tsawon watanni suna tattaunawa akan ƙudurin da zai samar da kuɗi kusan dala biliyan 120. Ƙudurin ya nemi a ware dala biliyan 20 domin magance matsalar tsaro akan iyakar ƙasar da dala biliyan 60 ga Ukraine, tare da tallafin da za a baiwa Gaza da Isra'ila.
It could be a breakthrough, but there's little certainty that this bill worth nearly
Sai dai wakilin BBC ya ce duk da cewa an samu ci gaba, amma da wuya kudirin ya wato amma da wuya kudirin da ya ƙunshi dala biliyan 120 ya tsallake karatu na farko a majalisar dokokin ƙasar. Shi ma kakakin majalisar wakilan Amurka Mike Johnson, wanda dan jam'iyyar Republicans ne, ya ce zai samu amincewa a zauren majalisarsa ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojan Amurka ta ce ta kai hare-hare ta wato ta kai ƙarin hare-hare ta sama kan makamai masu linzami na mayaƙan Houthi a ƙasar Yemen jiya Lahadi, a wani mataki na baya-bayan nan da gwamnatin ƙasar ta ɗauka akan ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran. Rundunar ta ce dakarunta sun kai hare-hare ta sama kan wasu makamai masu linzami da ake shirin harbawa jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya. Tun da farko dai mai ba da shawara akan harkokin tsaro a fadar White House ya ce hare-hare ta sama da Amurka ke kaiwa mayaƙan Houthi ya karya lagwansu wajen kaiwa jiragen ruwan ƙasashen duniya hari. Masu shirya gasar cin kofin duniya ta FIFA ta maza da za a yi nan gaba sun sanar cewa za a buɗe gasar ne a birnin Mexico. Za a dai fara gasar ne a watan Yunin shekarar 2026 a filin wasa na Azteca. Wannan shine karo na uku da za a yi amfani da filin wasan a gasar cin kofin duniya ta FIFA bayan gasar da aka yi a shekarar 1970 da shekarar 1986. Za a dai buga wasan ƙarshe a filin wasan MetLife da ke New Jersey a Amurka.
Mexico da Amurka da Canada wato su ne suka haɗa gwiwa domin karɓar bakoncin gasar, inda ƙungiyoyin ƙasashen duniya 48 za su fafata da juna, kuma za ta kasance gasar cin kofin duniya mafi girma da aka taɓa yi a tarihi. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Ta madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniya, shugaban El Salvador Nayib Bukele ya ikirarin cewa an sake zabensa da kashi fiye da wato 85 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada a zaɓen shugaban ƙasar. Tuni dai shugaban mai shekaru wato mai shekara 42 ya fara samun sakonnin taya shi murna daga ƙasashen tsakiyar Amurka da ma Mexico. Ana sa ran sanarwar sakamakon ta tabbatar da nasarar da wato ta tabbatar da nasararsa da gagarumar tazara ga Mr. Bukele, wanda ya amfani da wato matakai masu tsauri wajen yaƙi da manyan laifuka a cikin ƙasar. Ga fasarar rahoton wakilin BBC a tsakiyar Amurka, Will Grant.
Babu dai wata tantama akan nasarar sake ɗarewa karagar mulki ga shugaba Bukele, amma abin da ake jiran gani shine tazarar da zai bayar a sakamakon zaɓen. Ya dai yi ikirarin samun kashi 85 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, lamarin da kuma sai hukumar zaɓe ta bayar da sanarwa ne za a tabbatar da sahihancinsa. Hakanan kuma ya yi wani ikirarin na cewa jam'iyyarsa ta samu gagarumin rinjaye a kujerun majalisar dokokin ƙasar. Idan dai wannan ikirari ya tabbata, shugaban zai samu damar ci gaba da aiwatar da tsare-tsarensa na tsaro masu cike da rudani, tunda dai majalisar za ta zamo tamkar 'yar amshin shata. Duk da karɓuwar da ake ganin ya samu a wajen jama'ar ƙasar, shugaba Bukele zai ci karo da ƙalubale da dama a wa'adin mulkinsa na biyu, musamman ta fuskar tattalin arziki, don kuwa 'yan ƙasar da dama suna cikin matsanancin talauci. A wa'adin mulkinsa na farko dai an ga yadda ya amanna da hada-hadar kuɗin crypto, har ma ya ce an amince da su a matsayin kuɗin cinikayya a ƙasar. Amma a zahiri mafi rinjayen jama'ar ƙasar ba su rungumi kuɗin na crypto ba. Kuma da alama dai dole sai ya bullo da sabbin dabaru na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasar rahoton Will Grant. To a Najeriya, mahukuntan jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar sun sanar cewa sun fara aikin ceto mutane fiye da 50 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ranar Alhamis da ta gabata. Mutanen dai na kan hanyar su ta komawa gida ne daga ɗaukar amarya a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Sabuwa. Ga rahoton Abdu Halilu.
Jami'an tsaro a faɗin jihar ta Katsina sun baza komarsu domin ganin cewa sun kama 'yan bindigar da suka sace mutanen nan da suka halarci bikin aure tare da sako su salin alin. Nasiru Ma'azu shine kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida a jihar ta Katsina.
Shi wannan lamari na farko dai bai yi mana daɗi ba, ba ma kamar yanzu jihar Katsina mun fara samun zaman lafiya. Waɗannan barayi daji 'yan ta'adda muna faɗa da su kuma muna samun gagarumar nasara a kansu. Ta gwamnati dai ta zo da kyakkyawan niyya na kawo ƙarshen matsalar tsaro, kuma Allah ya taimaka mana. Sai dai su ɓangaren mutane ana iya samun kurakurai. Tafiya a gurare irin su Sabuwa, Ɗandume, Faskari, Kankara, Ɗan Musa, Safana Batsari, Jibiya, waɗannan ƙananan hukumar guda takwas cikin dare kuma a ce an ɗauko amarya ana rawa ana waƙa, to gaskiya na da haɗari. An garkuwa da mutane nan suka samu wannan dama suka ɗauke mutane da suka fice kai amarya ɗin nan.
Kamar wannan mutane su nawa ne wanda ake garkuwa da su a hali yanzu?
Shugaban karamar hukumar ita Sabuwa da ɗan majalisar da ke wakiltar karamar hukumar Sabuwa da kuma mai ba gwamnan shawara wanda ya fito daga wannan karamar hukuma. Har garin suka je suka ba al'ummar jaji. Abin da ya tabbatar man cewa mutum 53 ne aka zo aka ɗauka akan hanyar za a je a kai amarya.
Hukumomin jihar ta Katsina da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya sun lashi takobin raba yaro da goruba, wato ɗauka matakan tsaro da suka dace na raba al'ummomin faɗin jihar da kuma 'yan ta'adda masu yin garkuwa da jama'a ta yadda tsakaninsu sai dai kallo. Yanzu wane mataki aka ɗauka domin ganin cewa an ceto waɗannan mutane lami lafiya? Sai kwamishinan ya ci gaba da cewa.
Mun yi magana da jami'an tsaro kuma ana nan ana ta ƙoƙari yadda za a insha Allah a dawo da mutanen nan, kamar yadda ta faru a tashar na Gulle a karamar hukumar Batsari, masu satan mutane suka zo suka saci mutum 35, kuma haka jami'an tsaro suka je suka dawo da su ba wanda ko kwarzon ya samu. To shi ma in Allah yarda gashi nan ana ta ƙoƙari an tafi neman su a yi nasara a dawo da su cikin salama.
Daga cikin waɗannan mutane da ake garkuwa da su, kamar mace nawa, namiji nawa?
To har yanzu dai ba mu samu ƙididdiga ko maza nawa ne, mata nawa ne ba, amma mun samu mutane nawa aka ɗauka, saboda su waɗannan shugabannin da ke wannan ƙaramin hukuma sun yi tattaki har zuwa garin da abin ya faru domin su jajanta masu wannan tula'i da ya faɗa mana.
Ka zayyano wasu ƙananan hukumi waɗanda haɗari ne a yi tahiya cikinsu musamman da daddare. Wace shawara kuke ba jama'a masu tahe-tahe a wannan ƙananan hukumomi?
Gaskiya muna kira ga al'ummar jihar Katsina, ba ma kamar waɗannan ƙananan hukumomi guda takwas, su yi ƙoƙari su ga sun bar irin wannan tafiyar dare saboda suna da haɗari. Mutanen nan duk dama suke so kan su samu kashe mutane ko kuma saci mutane domin a ba su kuɗi. Saboda haka al'ummar jihar Katsina muna ƙara kira, don Allah don Annabi, idan dare ya yi, ba ma waɗannan ƙananan hukumomi guda takwas, duk guraren da aka san suna da haɗarurruka, a bar tafiya da daddare. Fatan mutane kuma za su yi la'akari ga ƙoƙarin da gwamnati ke domin ta kare su.
Ayarin amaran ya taso da mutane kusan 70 ne, sai dai da dama sun dirke daga kan motoci kuma suka haramta cikin nakare suka ke ci daji. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To domin yaƙi da wannan matsala ta tsaro, gwamnatin Amurka ta amince ta sayar wa Najeriya wasu manyan makamai domin yaƙi da 'yan bindiga da kuma mayaƙan Boko Haram a sassan ƙasar. An dai fara wannan cinikin ne tun shekarar 2022, amma ya gamu da jinkiri sakamakon matakin da wasu 'yan majalisar dokokin Amurka suka ɗauka na dakatar da cinikin har sai Najeriya ta cika wasu sharuɗa domin tabbatar da cewa makaman ba su yi wata illa ga farar hula ba. Ga Imam Sale da ƙarin bayani.
Ko da yake Najeriya ta bayar da kwangiloli da dama na sayan makamai, amma wannan ita ce kwangila mafi girma a tarihin hada-hadar makamai tsakanin Najeriya da Amurka, domin hatta jiragen Tucanon da Najeriyar ta saya a baya-bayan nan, dala miliyan 600 aka kashe wajensu, ƙasa da biliyan guda da ake magana a yanzu. Jiragen samfurin 12 AHIZ da ake kira Cobra da kuma wasu kwamfutocin tsaro masu gani har hanji za su ba da damar tattara bayanan sirri da kuma taimakawa wajen kai hare-hare. Group Captain Sadiq Garba mai ritaya masanin tsaro ne a Najeriya da ke bibiyar yadda cinikin makaman ke kasancewa tun 2022, ya kuma min ƙarin bayani a kansu.
Jirgi ne wanda an yi amfani da shi tun lokacin yaƙin Vietnam. Ana amfani da shi ne a raka sojoji a ƙasa. Kamar shi yana sama, sojoji za su kai farmaki, shi kuma zai dinga biyo su a hankali, yana saman su, yana share musu fage, abin da ake kira close air support, kamar lema zai bi su. Yana ɗauke da bindiga ta mashi baki guda uku wanda ake kira Gatling gun, wanda yake za ta iya harbawa har kilomita 2, kuma tana ɗauke da harsashi har 750. Jirgin kuma yana ɗauka makami mai linzami wanda ake kira Hellfire. Sannan jirgi ne wanda yake zai iya aiki da daddare saboda yana da ƙarfin da zai iya gani shi pilot ɗin da yake cikin wannan jirgin. Jirgi ne za a yi amfani da shi ko da daddare.
Masanin ya ƙara da cewa baya ga waɗannan jirage, su kansu kwamfutocin da aka saya za su taimaka wajen ganin an kiyaye fararen hula, saɓanin yadda a baya lamarin ke ritsawa da su.
Suna sa shi wanda yake tuka jirgin ya ƙara tabbatarwa da abin da yake gani. Wato shi wannan jirgin, saboda tafiyar da zai yi ba da gudu da yawa ba, kuma da waɗannan kwamfutocin, shi zai sa shi matukin jirgin ya tabbatar abin da yake gani a ƙasa nan abokan gaba ne ko mutane ne wanda suke cikin ba mutane abokan gaba ba. Kaga abin da ake sa rai, shi wannan jirgin zai iya sa shi matuki ya duba sosai yadda ba za a samu hatsari irin kamar wanda aka samu a Tudun Biri ba.
A baya dai Amurka na taka tsantsan wajen sayarwa Najeriya makamai saboda zargin suna ritsawa da fararen hula. Shi ya sa ma a wannan karan sai da aka yi yarjejeniyar biyan kuɗin ba da horon amfani da su. Don haka a cewar Group Captain Sadiq Garba mai ritaya, sai an yi taka tsantsan domin ganin ba a sake mayar da hannun agogo baya ba.
A cikin sai da jirgin nan akwai ka'idan cewa sai an horar da sojojin Najeriya akan abin da ake kira international humanitarian law da kuma targeting.
Wato dokokin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa.
Yawa, a cikin wannan kwangilan ma akwai kuɗi dala miliyan 25 tana cikin kuɗin da za a biya na shi wannan horon na dokan ƙasa da ƙasa ta kare ɗan adam. To sai da aka yi hakan ne aka samu su wasu 'yan majalisar Amerika akan haka ne suka yadda a ci gaba da wannan sayarwa.
A cewar sanarwar ma'aikatar harkokin wajen Amurka dai, waɗannan makamai za su ƙara wa Najeriya ƙarfin kai hare-hare da kuma mayar da martani cikin gaggawa domin tsaro da zaman lafiyar ƙasar baki ɗaya. Matsalolin tsaro masu sarƙaƙiya a Najeriya dai sun raba miliyoyin mutane da mahallansu tare da salwantar da rayuka da dama. Kuma ba wannan ne karon farko da Najeriya ke sayan makamai irin waɗannan ba.
Sai dai abin jira a gani a yanzu shine ko za su taka rawar da ake tsammani ko kuwa. Imam Saleh, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato 7, wato ƙarfe 6 saura minti 16 agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za ku ji halin da ma'aikatan da suka yi ritaya a Najeriya suke ciki sakamakon tsadar rayuwa. To amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda wato 'yan Najeriya mazauna ƙasar suka yi kira ga shugabannin al'umma a Najeriya da su sa baki wajen kawo ƙarshen takun sakar da ke tsakanin ƙungiyar ECOWAS da gwamnatin sojin Nijar. A hirar da ya da Cima Ila Isufu, tsohon shugaban 'yan Najeriya mazauna Nijar, Alhaji Adamu Gulma, ya ce ba 'yan Nijar ne kaɗai ke shan wahala ba, hatta 'yan arewacin Najeriya na jin jiki sakamakon saɓanin da aka samu tsakanin ɓangarorin biyu.
Gwamnoninmu da 'yan majalisar mana da cizai da 'yan majalisar mana wakilai su tashi tsaye su nuna ma Tinubu irin yadda matsala, yadda irin yadda 'yan mu 'yan arewa muke cikin wannan matsala da mutanen mu na Nijar waɗanda suke cikin wannan matsala.
To kamar a matsayin ku na 'yan Najeriya mazamna jamhuriyar Nijar, ta yaya ne wannan takun saƙa da ake tsakanin Nijar da Najeriya ta shahi rayuwarku ta nan Nijar?
Wannan abin mu 'yan Najeriya mazauna Nijar, ina tabbatar muke cewa wai ba mu ɗaya da annan zaune Nijar ba, har 'yan arewacin Najeriya wannan matsala yadda ta shafi ɗan Nijar haka ta shahe mu. Mu abin da a fatan mu, Ubangiji Allah ya kawo sauƙin waggalar ruwa, kuma muna fatan Allah ya sa wanga abu shine alheri ga jama'a. Amma ina kira ga shugabanninmu da su tashi su wa Tinubu gwamnati. Gani wani bi ko na so in ga lahin Tinubu, ban ganin lahin Tinubu, don Tinubu bai san irin yadda arewacin Najeriya take da Najeriya ba. Wallahi hajja, Nijar da Najeriya Allah ɗaya san adadi, Allah ɗaya san yadda suke. Akwai arautaka, akwai uwa ɗaya uba ɗaya na. Ai duka rayuwa guda ta da mu da su duka ɗaya na, da Nijar na mai kuri da Nijar saukuri.
Yau sati guda kenan da ƙasashen Mali, Burkina Faso da ma jamhuriyar Nijar suka sanar da niyyarsu ta ficewa, ko kuma in ce suka ce sun fita daga ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo. To a matsayin ku na waɗanda kuke zaune Nijar, wasu ta ce ta hita daga sai da yawo. Akwai wani kira wanda ke gare ku zuwa ga hukumomin ƙasashen Nijar da Najeriya ko kuma hukumomin Nijar game da wannan hita da suka ce sun yi?
Bacin rai na sa wannan abin ke zan an yi wannan maganganu, kuma bai hana a gyara kan wanga abin yadda wanga abu ana yi, kuma Allah ya aiko aya gyarawa sai a gyara. Don haka hajja mu wannan abin da gani ba ƙaramin bacin rai ya same mu ba. Mu kuma muna fatan Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin maganar ruwa, a zamna da su a lallasa su wani lokacin da za su sake mai da mulki da markwadiriya.
Alhaji Adamu Gulma, tsohon shugaban 'yan Najeriya mazauna Nijar kenan. To ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta kira ga mahukuntan Senegal da su gaggauta sanar da sabon ranar gudanar da zaɓe. A cikin sanarwar da ECOWAS ta fitar, ta nemi 'yan ƙasar su zauna lafiya tare da bin doka da oda. Don farko dai an tsara gudanar da zaɓen a ranar 25 ga watan da muke ciki, amma shugaba Macky Sall ya jinkirta zaɓen a ranar Asabar da ta gabata. Ga Zulaiha Abubakar Kibiya da ƙarin bayani.
A martaninta na farko, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yammacin Afirka ba ta yi Allah wadai da ɗage zaɓen shugaban ƙasar Senegal da shugaba Macky Sall ya yi ba, amma ta nuna damuwarta akan yanayin da ya kai ga ɗage zaɓen. Ƙungiyar ta kuma buƙaci shugaban ƙasar da ya tabbatar da sanar da sabuwar rana cikin gaggawa. A ranar Asabar ne Mr. Sall ya bayyana ɗage zaɓen da aka shirya gudanarwa a ranar 25 ga watan Fabrairu. Shugaban mai barin gado ya ce gudanar da zaɓen kamar yadda aka tsara zai iya cutar da ƙasar sosai bayan da kotuna suka hana wasu 'yan takara tsayawa. Shugaban, wanda bai sanar da sabuwar ranar gudanar da zaɓen ba, ya ce zai kaddamar da wani taron tattaunawa na ƙasa don samar da yanayin da za a iya gudanar da zaɓen a cikinsa. Sai dai masu sukar sun nuna damuwarsu game da matakin, suna alakanta hakan da ƙoƙarin yin sauye-sauye domin ya ci gaba da zama a kan mulki. Cikin waɗanda kotu ta hana tsayawa takara a zaɓen dai har da Usman Sonko, jagoran 'yan adawar ƙasar da aka kama da laifin ƙoƙarin cin zarafin wata matashiya, abin da ya musanta.
Rahoton Zulaiha Kibiya kenan. To idan muka koma Najeriya, hukumar yi wa malamai rajista ta ƙasar ta yi ƙarin haske kan cece kucen da ya taso bayan sabuwar manufar gwamnati ta neman sahihancin jarabawar da ake shiryawa domin samun ƙwarewar malamai da kuma karɓar satifiket. Magatakardar hukumar, Farfesa Josiah Ajiboye, ya ce ikirarin da ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa wato NANS ta yi ba gaskiya ba ne, kuma an yi wa sabuwar manufar rajistar mummunar fahimta. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Magatakardar hukumar, Farfesa Josiah Ajiboye, ya ce wannan bayani ya zama dole a yi shi saboda wani ikirari da ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta yi, inda ta zargi hukumar da haifar da cikas a game da yi wa malaman su rijista. A wata sanarwar da shugaban majalisar ɗaliban ƙasar ta NANS, Mr. Kinte Babatunde, ya fitar, ya yi ikirarin cewa sabuwar manufar za ta ƙara jefa malamai cikin mawuyacin hali da kuma haifar da ƙarancin malamai, domin da yawa ba za su iya biya da cin jarrabar sabunta satifiket ɗinsu ba. Ya ce hukumar ba ta yi la'akari da matsayin ɗaliban Najeriya da kuma yanayin tattalin arzikin Najeriya da ake ciki a halin yanzu ba, saboda haka ta kyamaci sabuwar manufar kuma ba za su amince da ita ba. Sai dai magatakardar hukumar, Mr. Adeboye, ya fayyace cewa ana karɓar satifiket ɗin hukumar sau ɗaya kuma ana sabunta takardar duk bayan shekaru 3. Ya kuma ce ikirarin da ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta yi ba gaskiya ba ne, kuma an yi wa sabuwar manufar rijistar malaman mummunar fahimta. Abinda saƙon hukumar yake kunshe da shi shine sabuwar manufar tana nufin malaman da suka samu nasarar cin jarrabawar ta PQE dole ne kuma su nemi takardar shaidar su a cikin shekara guda, idan ba haka ba za su sake rubuta jarrabawar ce. A yi nuna cewa mutane da dama da suka ci jarrabawar TRCN su riƙe sakamakon shekaru da yawa kuma sun ƙi rijista. Don haka dalilin da ya sa suka kawo wannan sabuwar manufa ita ce duk wanda yake da takardar shaidarsa dole ne ya rijista a cikin shekara guda. Sai dai ƙungiyar ɗaliban NANS ta dage cewa manufar ba ta da amfani ga fannin ilimi a Najeriya. Ta kuma yi barazanar gudanar da zanga-zanga idan har hukumar TRCN ba ta janye manufar nan da kwanaki 5 ba. A cewar su ba za su zura ido ana yi wa malamansu rashin adalci ba. Da kuma ɗaya ɓangaren ake mai da satifiket ɗin da malamansu suka rubuta jarrabawa ya tashi a fankan fayo ba tare da wata daraja ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To masu ruwa da tsaki a harkar noma a Najeriya sun yi kira da a gudanar da wani babban taro domin ceto fannin daga durƙushewa.
Wato akwai al'amura da ke faruwa a duniya gaba ɗaya wanda yake nuna cewa idan ba an tashi an fito da sabbin dabaru ba akan abubuwan da suka shafe mu da mutanen mu a arewacin Najeriya, gaban nan kamar bata da kyau.
To da fatan za ku kasance tare da mu a filin wato a shirinmu na hantsi. To har yanzu dai muna Najeriya, inda ma'aikatan da suka yi ritaya sun koka akan mawuyacin halin da suke ciki sakamakon tsadar rayuwa. Mafi yawa daga cikin miliyoyin ma'aikatan da suka yi ritaya a yanzu sun dogara ne da 'yan kuɗaɗen fansho da sukan karɓa a kowane wata. Sai dai ba sa iya biyan bukatunsu na yau da kullum da abin da suke karɓa, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Yayin da tsadar rayuwa da sauran matsalolin yau da kullum ke kwazabar jama'a a Najeriya, wani nau'in jama'ar ƙasar da abin ya fi zamewa gagarumar tsaka mai wuya su ne tsofaffin ma'aikata 'yan fensho, waɗanda a wasu jihohin ba kasafai suke samun kuɗaɗensu na fansho ba, a wasu jihohin kuwa sukan samu, amma kuma ba a kan lokaci yadda zai biya buƙata ba. Kai hatta a jihohi irin su Jigawa, inda akan karrama 'yan fensho ta hanyar biyan su kuɗaɗensu a kan lokaci kuma ba yankewa, abin sai godiyar Allah, a cewar Ibrahim Lawan Kazaure, wani tsohon malamin makaranta wanda ya ritaya shekara kusan 20 da ta gabata.
Kamar munan jihar Jigawa, biyan fansho kan ba wata matsala, duk wata za a biya ka in lokaci ya yi. Da wata ya kama, farkon wata yan fansho ake fara biya ma sannan a biya albashi.
To kuma ya fenshon yake?
Fansho iya matsayin ka iya fanshon ka, abin ɗin da ka bari shi za ka riƙa samu.
To abin da kuke samu yana isa ko a wannan yanayi na rayuwa?
To albashi ba ya san mutane yake bare fansho ko.
To ya ake ji da halin rayuwa da shi wannan fensho?
Haka ake tafiya, matsala dai ka san yadda take, haka na ake kokarta da buga-buga da waye dai ka san yadda za ka yi, Allah zai taimaka a yi.
Shi kuwa Sani Ɗandawo, wanda ya ritaya shekara 7 da ta gabata daga gidan rediyon jihar ta Jigawa, ya ce al'amarin ya ta'azzara.
Wallahi rayuwa ana yin ta dai kawai ana manaji, domin shi kanshi fanshan ma ni nawa idan na karɓe shi ko sati 2 ma wallahi baya yi.
Fenshon zai yi nawa?
Duk ɗan fanshan da ka sani, in dai mu daga wajenmu, duk wanda yake a mataki na 1 zuwa na 14, gaskiya fanshan shi a lokacin da muka ritaya baya wuce 60,000 a wata.
Har zuwa yanzu?
To yanzu wannan ɗan ƙari da aka yi na ya danganta ga level na mutum. Wani ya samu ƙarin 3,000, wani huɗu, wani biyar, wani maximum dai shida a dai yadda na sani.
To kenan ya batun ita kanta rayuwar, tunda 60,000 kana cewa ba za ta kai ma ko da sati 2 ba.
Na farko dai ka ga a ce daga kai watakila sai matarka, ban maku da 'ya'ya. Wallahi ba za ku rayuwa a 60,000 a wata guda ta kwanciyar hankali ba, sai dai haƙuri kawai.
To kai yanzu ya kake tafiyar da rayuwar kenan?
To ai kamar ni rayuwa ta ma daban da misali kamar saura, saboda ni yanzu na gamu da larura tun shekarar da na yi ritaya 2017, aka yi min application na kafa. A gida nake a zaune, ba wani abu nake ba, kawai sai dan fanshan ake jira, shi ne abin da ake ba kamar wanda yake da lafiya yake fita watakila ko yana da wata 'yar sana'a da zai yi ba.
To yanzu ku me tunaninku game da fensho?
Mu tunanin mutum da yanzu ai ba an ce ƙungiyar kwadago suna nan suna ƙoƙari za a zo za a yi zama ba da gwamnati. To karin ma dai da suka faɗa din, in dai Allah ya sa ya tabbata haka din, to wannan shine nake tunanin ɗan fasin zai ɗan samu sawaba. A yanzu ne a tunani na 100,000 ma ba za ta yi mai mace ɗaya da 'ya'ya uku ba a wata. Domin kaga ita kanta masara yanzu abin da ake sayan ta ₦1,500. Fatan mu dai abin da 'yan kwadago suke ƙoƙari su yi, gwamnati ta saurare su kuma a taimaka dai abin da Allah ya so ya ƙara. Ana cikin wani yanayi mawuyaci matuƙa da gaske, saboda abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bayanan waɗannan dattawa dai wani tsakuran tsokaci ne na irin mawuyacin halin da miliyoyin 'yan fansho ke ciki yanzu haka a Najeriya, al'amarin da ke matuƙar buƙatar kulawa ta musamman. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ta yanzu kuma ga Umar Mika'il da labarin wasanni a taƙaice.
Yau Litinin ranar hutu ce a wasannin kofin ƙasashen Afirka karo na 34 da ake fafatawa a Ivory Coast. Tuni ƙasashe huɗu da za su buga zagayen dab da ƙarshe suka sama wa kansu gurabe, waɗanda suka haɗa da Najeriya da Afirka ta Kudu da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma mai masaukin baƙi Ivory Coast. Wannan ne karo na 15 da Super Eagles za ta buga zagayen dab da ƙarshen tare da ɗaukar kofin na AFCON karo uku, kuma a ranar Laraba ta kece raini a wasan hamayya da Afirka ta Kudu. Sani Haruna Kaita tsohon ɗan ƙwallon Super Eagles ɗin ne.
To a gaskiya wasa South Africa wasa ne mai matuƙar wahala kamar yadda kowa ya sani. Suna sa zuciya, suna yin abin da zuciya kuma ana samun nasara. Kuma dama nasara ita muke da buƙata, amma wannan wasan gaskiya yana da matuƙar wahala. Muna janyo hankalinsu da su mai da hankali domin South Africa ba ƙasa ba ce da za ka yi kuskure ko wasu kurakurai. Tabbas za a samu matsala.
Tsohon ɗan wasan Najeriya kenan Sani Haruna Kaita. Ita kuwa Afirka ta Kudu, wadda ta ɗauki kofin na AFCON sau ɗaya, za ta buga zagayen ne a karo na huɗu a tarihi. Hakanan wannan ne wasa na shida da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo za ta kara a dab da ƙarshe, wadda ta lashe kofin sau biyu. Ta hudunsu kuwa ita ce mai masaukin baƙi Ivory Coast, wadda za ta fafata a semi-finals karo na 11. Da kyar da gumin goshi Ivory Coast ɗin mai kofin AFCON biyu ta kai wannan mataki bayan da ta ƙare da maki 3 a matakin rukuni, sannan kuma ta sha da kyar a hannun Senegal mai riƙe da kofin. Masar ta kori kocin ta ɗan ƙasar Portugal Rui Vitoria sakamakon rashin taɓuka abin kirki a gasar AFCON ta bana. Tawagar ta The Pharaohs ta fice daga gasar ce a zagayen 'yan 16 bayan rashin nasara 7-8 a bugun fenareti tsakanin da Jamhuriyar Congo a birnin San Pedro. Wannan ne karo na farko da Masar ta buga wasa sama da biyu ba tare da cin ko ɗaya ba a AFCON, inda ta yi canza ras 2-2 sau uku a jere a cikin rukuni.
To.
Madalla, gaida Umar Mika'il da labarin wasanni a taƙaice. To a shafinmu na bbchausa.com, a labarin da muka wallafa, ko kuma in ce babban labarinmu, shine Amurka za ta sayar wa Najeriya manyan makamai. Akwai kuma an rushe rabin gine-ginen Gaza a binciken da BBC ta yi. Al-Hilal na ci gaba da zawarcin Fernandes, Chelsea na gab da korar Pochettino. To masu sauraro, a nan za mu sallama da ku, amma kada ku manta za ku iya shararan shirin, wato shirinmu na hantsi a mita 21 da 25 da kuma mita 31. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da Daniel Ochai, ni Raliya Zubairu nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.